A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wan nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da yau, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa, ya ibada, ya azumi? To Allah ya karɓi ibadunmu ba don halinmu ba, don maulanmu, mai cetonmu, shugabanmu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya karɓa ibadunmu, amin amin. To yan uwa, sakamakon wannan wata na azumin Ramadana, wallahi yan uwa an ji mu shiru. Wallahi wasu yan lamurmura ne kuma muna ɗan fama da mura ne, amma mun ji sauƙi insha Allah ta'ala. To bayanin da muke so mu yan uwa shine kamar haka: bayanin wasu littattafai guda biyu masu girma. Na farko dai wannan littafi da kuke gani, insha Allah wannan littafi da kuke gani shine muke so mu ɗan yi magana akan shi sakamakon wannan azumi na watan Ramadana. Lallai wannan littafi da kuke gani, idan ɗan uwa ya dube shi ko ya ɗan karanta, zai gane cewa wannan littafi mashahurin littafi ne. Ba na manta ba, yan uwa da yawa sun muna tambaya akan wannan littafi, amma sakamakon lokaci ko zamani, wallahi sai muka ce ba mu ma da daman wannan littafi, ba mu da shi. To a sakamakon wannan wata mai albarka muka ce to bari mu fitar da wannan littafi mu ma yan uwa bayani akan shi. Wannan littafi da kuke gani, Kitabul Saulajan fi Istila'i ala Banatil Jan. Lallai wannan littafi da kuke gani littafi ne mashahuri, mai girman littafi, wanda in ka mallaki wannan littafi, yan uwa masu tasarifi, yan uwa masu son kuɗi, yan uwa masu son komi dai da kake so, wannan littafi littafi ne da ake amfani da shi, wanda dukkanin wani sarki na aljanu shahararre ko ɗiyansa ko wasu manya-manyan aljanu masu ƙarfi, to a cikin wannan littafi an yi bayanin su kuma cikin sauƙi yadda za ka yi aiki da su kuma cikin sauƙi da izinin Allah. Wannan littafi Shehu Adiyatu Abdulhamid ne ya rubuta. Shehu Adiyatu Abdulhamid ya rubuta littattafai da yawa, kuma da yawa littattafansa shahararrun littattafai ne, ba ma ko ina ne za ka same shi ba. Domin a nan Najeriya ba na manta ba, ko da za ka biɗi littafin shi, ban ce ba a samu ba, amma da ƙyat, domin wa'innan littattafai ba sun faye yawo ne a ko ina ba. Lalle insha Allahu wannan littafi in ka mallake shi, ina masu yin tasarifi suna ta wahala. To wannan littafi in kai amfani da shi zaka kira sarkin aljanu babba mai girma, ka tambaye shi duk bukatan da kake so. In ma tasarifi ne zai gaya ma yadda zaka yi, in ma ɗiyan shi ne kake so ka kira ka yi mu'amala da su. Da yan uwa, wannan hanya da kuke gani mun dan fito da ita ne dai kawai, amma irin wa'annan hanyoyi su ne ake samun abin da ake so ta hanyar kiran sarkin aljanu ko ɗiyan shi masu ƙarfi, sai a tambaye su dukkanin abin da ake so. Kaga in ka tambaye shi ko ɗiyan shi, wallahi za su baka. Lallai irin wa'annan sirrika da kuke gani ba ma fai fitar da su ba ne insha Allahu ta'ala. Littafi na biyu shine Qahirul Arwahu Kamali. Qahirul Arwahu Kamali shi ma babban littafi ne, ya yi magana kamar irin wannan, wanda shi ma a cikin shi an yi bayani akan sirrika na su ma manya-manyan hadimai da izinin Allah ta'ala. Lallai wannan littafi da kuke gani, wallahi babban littafi ne, mashahurin littafi. Yan uwa, ba wai dole sai a ce kana da ilimin da za ka yi amfani da wannan littafi ko kana tunanin ba lallai ba ne ka iya karatun ire-iren wa'innan littattafai ba. To ga hanya mai sauƙi, ai na san kowa ba ya rasa malamin shi ba. To kana iya zuwa wajen malamin ka ya taimaka maka domin duba maka da ganar da kai abin da baka sani ba. Lallai yan uwa, wa'innan littattafai guda biyu da Kitabu Saulajan fi Istila'i ala Banatil Jiran da shi Qahirul Arwahu Kamali, lallai su kuma littattafan Shehu Adiyatu Abdulhamid ba ma cika bayanin su ba ne, domin gaskiya ba ma cika bayanin su ba ne. In dai ba kai ka san littafi da kanka ba, ka zo ka mana magana mu sayar maka, to shine za mu sayar maka, amma gaskiya ba ma cika bayanin ire-iren wa'innan littattafai ba ne. Amma insha Allahu ta'ala wa'innan littattafai guda biyu su ne shahararrun littattafai ga masu buƙatan wa'innan littattafai. In dai kai almajiri ne, in kuma kai ba almajiri ba ne, to don Allah kada ka wahalar da kanka wajen muna tambaya. Ga masu buƙatan wa'innan littattafai PDF nasu, za su iya mana magana ta WhatsApp ta wannan namba insha Allahu ta'ala. In dai kai almajiri ne, mun tantance ka, insha Allah za mu sayar maka ɗaya daga cikin wa'innan littattafai.
Kai ba ma za ka sha bayani ba da abin mamaki sai ka mallaki wa'innan littattafai ɗaya daga cikinsu ko guda biyu, insha Allahu ta'ala. Kuma sauran littattafai ma manya za mu riƙa fitowa 'yan uwa da su domin a amfana kowa da kowa, domin in ana fitowa da littattafai ana ma 'yan uwa bayani, waɗansu na samu suna mallaka, to sai kaga an rage wahalhalu da izinin Allah. To 'yan uwa, a nan za mu zo ƙarshen waɗannan bayanai kamar haka. Kuma 'yan uwa a yi hankuri, muna ta ƙara bayani. Masu buƙatar sai littafi ko masu tambaya su daina kiran mu ta number waya, su riƙa mana magana ta WhatsApp insha Allahu ta'ala. A nan dai za mu dakata. Kada a manta da alamar subscribe waɗanda ba su danna ba, waɗanda kuma suka danna mun gode, sai su danna like, sai sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai.